Kana neman mai sakakken hannu, mai tattausan hali, to sai ka je gurin su. Allah ka ba mu ikon kwatantawa. Idan ana faɗa imani ba ana faɗa a wuce wuri, a rinka ɗauka ana sa shi a jaka, shi ne zuciya. Ko na rana ɗaya ka kwatanta, in aka yi sa'a shi ne ƙarshen ka, shikenan. Tunda Allah ya ce udkhulu fi salmi kafa, ka zama a cikin musulunci gaba ɗaya. Kawai wata ran ka ce sun ma'amalu sun makafaru, zan ɗan sheƙi ayata na kwana 2 sai in ɗan dawo hanya. Ka tafi sheƙi aya sai Allah ya ɗauke ka, tunda ba ka da certificate ɗin zuwa gobe. Har ko da yaushe idan kana kan ready, ko yanzu ko an jima ko kawai Allah zai iya turo a ɗauki ranka. To sai ka zauna cikin imani. Amma in ya zama kana ɗan bauɗewa, wata ran aka yi rashin sa'a a bauɗan ka tafi, to an samu matsala. Saboda shi Allah ya ce ƙarshe ke duba. Akwai wani hadisi mai ban tsoro yake cewa daga mutane akwai da za a haife shi mumini ya rayu mumini kuma ya mutu kafiri. Akwai da za a haife shi mumini ya rayu kafiri ya mutu kafiri. Akwai da za a haife shi mumini ya rayu kafiri ya mutu mumini. Shine ƙarshen kenan. Duk ƙarshen shine matsala. Da a ce muna da garantin kaiwa gobe, a ɗan mu ɗan nisa mu ma ko. Amma ka zauna da shiri mutuwa za ta zo maka, ka Allah ya ce mana babu tata kwatsam take zuwa. Kaga ko da yaushe ka rinka gyara halinka. Yazidul imani bi ziyarati al-amali, haka annabi ce. Imani yana ƙaruwa ne a jikin mutum lokacin da ke ƙara aiki. Idan ya zama ragewa kake, ka kake na raguwa yake. Ran da lokacin ya gama raguwa, zuciyar ta yi baki, ka koma aikata barna, sai mai ɗaukar ya samu ka a wannan halin. Allah kiyaye. Allah sa dukkan lokacin mai ɗaukar ya samu da mai gida sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
برفق ولين يرشد الخلق وده.
Shi dai da tausasawa da kuma rangwantawa ya rinka jan mutane yana ɗura su son annabi. Na'am.
ومن شبه المولاي.
Ina gurin har ba na son karanta, za mu wuce da gudu.
هذا من الورى.
Eh, waye zai yi kama da wannan maulan namu a cikin halittu? Na'am.
أتاه سنائي.
Wannan yabo ya zo masa fa.
من وداد الشرف.
Daga wudadawa na ko'ina sun ce wannan shi ne irin Shehu mai wudadu. Haka ne ko? A kanan sun faɗa, Taraba sun faɗa, Potiskum ma sun faɗa. Kuma abin da zai baka mamaki, har wanda da yana kallon shi ba a komai ba, ya ce in kana so ka ga Shehu mai wudadu to ka zo ka Shehu na Azare. Kuma har a kanan wada sun sallama kawai dai ana garma wadadu dai a biyo da dai a za ka yi saboda neman girma domin ne kwanafa. Ka je ka yi ta kalifancin kamar maulanmu ya ce shi na annabi ne. Allah ka cika mu da annabi. Na.
وما لي عيب لاتباع طريقه.
To tun da wannan maulan namu haka yake, wani laifi ne da mu dan mun ce shi muke bi? Ban mu bi ta can ɓangaren ba, ban bi ta can ɓangaren ba, mu ta nan muke bi. Eh, mu ta Azare muke bi. Kaga ba laifi ba ne. Dalili kowa da abin da yake zama a zuciyar shi. Wani sai ka yi wani abu ka burge shi sannan ya sauka. Soyayyar mu da kyau na Azare, ni ban gan shi ba ina son shi. Kaga kenan Allah ne ya haɗa kayansa. Na yi shehi a garin nan ya mun tajdidi. Amma dama ni asali ɗariƙa ta ƴar Bauchi ce. Shi yasa sai Allah ya dangana ni a hannun sufi. Kuma duk da haka wallahi ina girmama duk wani shehi a garin nan, har ma muridin kowa. Shi yasa idan ka ga mutum yana abu kar ka zage shi, ba shi yasa kan shi ba. Aiki aka ba wa kowa kuma dole sai ka yi. Wani shan giya aka ba shi, dole sai ya sha. Wani zina aka ba shi, dole sai ya yi. Wani sata aka ba shi, dole sai ya yi. Idan ka ci gaba da aibanta shi kana zagi, sai Allah ya fidda ɓarawo a gidanku ba inda za ka iya. Lokacin da muke anguwan nan akwai wanda suke cewa a rinƙa jan kunnen yara, wata masifa ta shigo anguwan nan, za mu lalata yara. Eh, har ma ba za a abun nan da mu ba saboda muna tara gashi ɗin iskan yara. Haka ne ko? To amma mu dai ba mu waiga ba, muna tafiya mu saboda mu ga abin da aka samu. Ba mu ce kuma kai da kamar haka kai kaza ba ne. Mu dai muna nan muna bin Allah da Annabi.
Tafiya ta yi tafiya, sai kai ma ka ɗauko na ka ce wa'yancan da na zaga da gaske suke, je ka bi su. Wannan shi ne tafiyar Allah da Annabi. Ta haddusan bi ni'matillahi shukran la fakara. Wallahi da tsiya muke shukawa da yanzu ba ma anguwan da gaske. Da tsiya muke shukawa Allah da ba ma. Amma dole gaskiya guda ɗaya ne. Kai da ka zama ɓarawo, Allah ne ya sa ka, mu ba za mu zage ka mu aibanta ka ba. A anguwan a cikin masu aibanta mu akwai da ɗan uwa muke kallon sa. Da Allah ya tashi gwada shi, ya ce a daina tafiya da mu nunin farkara ce kayya kayya, bene da aka yi shi da ɗakin ɗin kara ne. Idan za ka yi bene ka sa rodin ka kara, lokacin da ka zuba ɗakin an hawa, me zai faru? Mutuwa ne. Sai Allah ya aiko ƙannansa ‘yan mata duka ya suka wuce muwa. Sun yi suka gane Allah kafin mu gane shi, har ma suna kallon mu mu mahajubai, su majazubai. Mu damu ba, Allah ne ya kama shi saboda ya nuna masa cewa zagin wani Allah zai gwada ka da irin wannan. To da dare ba mu ci hanya mara kyau suka ɗauka ba. Ko mutumin da yake fasikanci da lalata, ka ci gaba da aibanta shi kullum ɗan kaza kwan, wallahi sai Allah ya fidda irinsa a cikin ka. Ba shi yasa kansa ba, ƙaddararsa ce ta zama baƙa. Kai ma ka riƙe naka ka gode wa Allah. Da ka ganka cikin masu Allah ka ce alhamdulillah. Idan ba haka ba, ka ci gaba da aibata wani, wallahi za ka yi tsalle ɗaya ka fice. Ai ka ji abin da Hausa suke cewa ko? Tsalle ɗaya za ka yi ka fita ka faɗa a rijiya. In ka yi miliyan ba za ka fito ba. To Allah ka tsare diga mu cikin tafiyar san annabi, ka hana bakin mu zagin wasu. Idan mutum ya zage mu, mu ba mu zage shi ba. Muna mar fata Allah ya ganar da shi. Idan mu ne ba mu gane ba, Allah ka ganar da mu mu tafi da shi. Mu je karatu.
طبيعة هذا الود يشبه طبعي.
Wallahi ɗabi'an wannan abun san namu ya yi kama da irin ɗabi'an abin da yake so ɗin. Na.
ومن لم ير المختار هذا
Alhamdulillah. Duk wanda bai ga annabi ba, to ga can Habibu zai kalla. In ba ga Habibu ba, ka je ka gan shi. Wallahi ka gan shi za ka ga shi ne. In kana shakka kuma wata ran ka je ka tafi da yaƙinin wanda za ka je gani, wanda kake son gani, wallahi sai ka ga haka. Akwai ran da Shehu yana karatu akan mimbari, na rantsa da Allah ni Shehu yau na fara gani. Saboda haka suna kama, in baka manta ba, abin da yasa ne wani baiti a cikin wani kasida nake cewa sirrin Shehu ne ke jikinsa kamanni dukka har da suna. To haka abin yake. A kamata zahiri haka suka tafi. Na rantse ko irin furta harce, ai zaka ji kamar harcen Shehu ya dan kare, haka ne Shehu ya daɗi. Saboda haka ba yin mutum ba ne, Allah ne ya yi kayansa. To hasadan kar ka ɗauka a guri ɗaya ne, da azaran da ko ina ana masa. Kullu zu ni'matin mahsudun, haka annabi ya ce. Duk abin da ya zama mai kyau ne iya da mahasadai. Za a iya raba ka da shi saboda kyansa. To in Allah da ba mu raba mu da shi, in Allah ya yarda. Muna nan da'iman har abada. Na.
ويكفيك هذا اليوم أعزم لشأنه.
Ya ishe ka in ka riƙe shi ka bar kowa, wallahi ya ishe ka, ka girmama al'amarinsa kawai ka wuce lafiya.
أقاربه مالت هوى سريعة.
Sari'atu. Waɗanda suke kusa da shi, haka kuma Shehu Ibrahim ya ce, idan ɗaukaka ya zo maka, wanda suke jikinka kana kallon su ne naka, su za su fara aibata ka. Idan da kuma za a zauna a yarta sai ba za su yi faɗan aibi ba, amma sun je kika kai wannan karkaje ka, za a fara faɗan wasu abu dai ana zagayewa. To na kusa da shi ne kuma sai son zuciyarsu ya bayyana, ya nuna cewa a'a ba shi ba. Na.
خلافكم أهل الوداد لأجله.
Saɓanin da kaji ake yi, wancan shi ne shi, wancan shi ne kaza, wannan shi ne kaza, wallahi dan shi ne. Amma in gaskiya ake so, wallahi ka zage kaf, in dai shi wanda da kake nema ka je azumi. Ana ta wani jayayya, wani ya ja gaba, wani ya ja yamma, ba ta lokaci ne.
Shi mai daɗi yana can, in kana da hankali ya yi ishara, yake cewa kamar su ku malam namu na Azari, ya ce ba su san ku ba ne. Wallahi haka shi mai daɗi ce, ba su san ku ba ne. To mu sai Allah ya haska mana muka gano haka, mun ba mu da tabarin mun kama shi na.
وكاسة هذا البلد.
Yi a keɓance wannan garin namu ma fa akwai.
تظهر قصدا.
Ta bayyana meye take ƙudurce da shi a zuciyarsa. Na.
وكذب والكنا لحبيبي.
Yi da ƙarya da ha'inci a masoyinmu, za a faɗa abin da bai ce ba. Wannan in zan buɗe shi akwai matsala, ya wuce wajen kawai na.
وقصدكم ظن وقولكم كذب.
Kazib. Abin da zuciyanku ya ƙudurta nan wallahi ƙarya ne, zato ne kawai, amma ba gaskiya ba. Abin da kuke faɗa kuma ƙarya ne. Shehu ba haka yake ba.
ونور إمام الود يسكن ودي.
Kawai dai mu abin da muka sani, hasken shugaban wadadawa yana jikin masoyin shi ne. Eh, kawai shi ne.
حبيبي.
Masoyin.
مرادي.
Shi ne muradin.
قد سمعت بكائي.
Ya Allah, ka ji kukan da nake yi.
فدم حبه قلبي.
Babban muradi dai Allah ya dawwamar da son annabi a zuciya na da na kuma.
به. آمين.
Ya Allah, ka kashe mu cikin son annabi sallallahu alaihi wasallam.
آمين. وهبي وآبائي.
Ya Allah, wannan addu'a na dawwamar da su, ya Allah, da masoyanmu da iyayenmu.
وسالك أمرنا.
Da duk wanda ya shiga al'amarin ya ce mun masa mun burge shi, shi ma yana ciki.
ومن يرضى بالود.
Kai, duk wanda ya yarda cewa wudda da mashiga ne, shi ma har da shi.
ود.
Ya haka yana hidima cikin wuddadu, Allah ka sa shi cikin wannan addu'a.
سلام على عين الحقيقة.
Kai, aminci ya tabbata akan asalin haƙiƙanin shehu mai wuddadu, shine annabi sallallahu alaihi wasallam.
مع الآل والأصحاب.
Wannan salati da alaye da sahabbai.
ثم اتباعي.
Eh, sannan duk wanda suka biyo sawun su ma da su a ciki.